Madalla masu sauraron su kuma ga Aminu Ibrahim Kiyawa ɗauke da labaran duniya da dumi su.
Bismillahirrahmanirrahim. Labaran duniya, farko muhimman kanin su. Iran ta yi watsi da zargi mara tushe da ƙasar Birtaniya ta yi wa dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS za su yi taro kan juyin mulkin Nijar a ranar Alhamis mai zuwa. Ƙasar Siriya ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki mataki kan Isra'ila bayan harin ta'addanci da ta kai mata. Da ƙarshe za ku ci cewa wani sojan Isra'ila ya kashe kansa saboda matsin lamba. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Iran ta yi watsi da zargi mara tushe da ƙasar Birtaniya ta yi wa dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar. Kakakin ma'aikatar wajen ƙasar Iran Nasir Kan'ani ya sanar cewa Iran ta yi watsi da zargi mara tushe da ƙasar Birtaniya ta yi wa dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran. Ya ce Birtaniya ba ta da hurumin jingina zargin ta'addanci ga dakarun IRGC domin ita ce tushen ƙirƙiro ƙungiyoyin 'yan ta'adda a duniya. Da yake yi wa manema labarai jawabi a jiya Litinin, Kan'ani ya ƙara da cewa ƙasar Birtaniya tana da baƙin tarihi a yankin Asiya da hakan ya haifar da rashin zaman lafiya a yankin da kuma rawar da ta taka wajen goyon bayan 'yan ta'adda da ta'addanci a yankin. Don haka ba ta da hurumin zargin dakarun kare juyin juhar musulunci da wani abu da ya shafi ta'addanci. Har ila yau ya kara da cewa dakarun kare juyin sun taka muhimmiyar rawa wajen daƙile ayyukan ta'addanci ba kawai a yankin Asiya ba, hatta ma a nahiyar Turai, don ba za ta mantawa da gudunmuwar da suka bayar ba wajen yakan ƙungiyar ta'addanci ta Daesh da ta'addabi duniya. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS za su yi taro kan juyin mulki da aka yi a ranar a ƙasar Nijar a ranar Alhamis mai zuwa. Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta bayyana cewa shugabannin ƙasashen da ke membobi a ƙungiyar za su gudanar da wani taro a ranar Alhamis mai zuwa don duba irin mataki na gaba da za a ɗauka kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar bayan cikar wa'adin da ƙungiyar ta ɗiba musu. Taron farko da ƙungiyar ta kira jim kaɗan bayan sanar da juyin mulkin a ƙasar Nijar ta buƙaci sojin da suka yi juyin mulki da su gaggauta miƙa mulki ga hannun gwamnatin dimokuraɗiyya ta hanyar dawo da hamɓarar zaɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Rahotannin baya bayan nan da suka fito daga majiyar labaran ƙungiyar ta ECOWAS sun bayyana cewa ƙungiyar ba ta da shirin ɗaukar matakin soji kan sojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar cikin gaggawa. Tuni dai ƙasashen Jamus da Italiya suka buƙaci a yi amfani da hanyoyin diflomasiyya wajen warware rikicin na ƙasar Nijar. Ƙasar Siriya ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki mataki kan Isra'ila bayan harin ta'addanci da ta kai mata. Ministan harkokin wajen ƙasar Siriya ya yi kira da babbar murya ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki matakin gaggawa kan Isra'ila game da harin makami mai linzami da ta kai a ƙasar da ya sanadiyar mutuwar fararen hula guda huɗu. An kai harin ne a jiya Litinin a yankin Tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye, kuma ya jawo mummunar asara tare da jikata wasu soji guda huɗu. Haka zalika, ministan harkokin wajen ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da kai harin na ta'addanci, kuma ya buƙaci masu kare Isra'ila da su janye hannunsu su ba wa kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi aiki da nauyin da ya rataya a wuyansa na tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Ƙasar Amurka ta daɗe tana daƙile duk wani yunƙuri da Majalisar Ɗinkin Duniya take son ɗauka kan Isra'ila ta hanyar hawa kujerar naƙi da hakan ke hana majalisar yin aiki da doka kan haramtacciyar ƙasar ta Isra'ila. To masu saurare, kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Rediyo VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. Wani sojan Isra'ila ya kashe kansa da kansa saboda matsin lamba. Wata majiyar Isra'ila ta sanar cewa wani sojan Isra'ila ɗan shekaru 30 da haihuwa ya buɗe wa kansa wuta a garin Netanya da ke yankunan Falasɗina da ta mamaye. Ta ce sojan yana fama da cutar damuwa tun shekaru 9 suka gabata saboda mummunan yanayin da ya faɗa Na matsatsi a lokacin yaƙin Isra'ila da Hamas a shekara ta 2014. Yaƙin da aka yi a watan Yulin shekara ta 2014, inda gwamnatin Isra'ila ta kaddamar da yaƙi kan yankin Gaza da kwashe kwanaki 51 ana tafkawa. Wannan ya sanadiyar mutuwar Falasɗinawa 322, sama da 11,000 kuma suka jikata. Wani babban jami'i a rundunar sojin Isra'ila ya yi ƙarin bayani game da matsalar kisan kai da ake fuskanta tsakanin sojin na Isra'ila, kuma bayyana lamarin a matsayin babbar barazana. An samu matsalar kisan kai har guda 10 tsakanin sojin Isra'ila a shekara ta 2022, kuma shine adadi mafi yawa a cikin shekaru 5. Ƙasar Ingila ta fitar da Najeriya daga gasar cin kofin duniya ta mata. Ingila, wadda ke riƙe da kambun kofin zakarun Turai na mata, ta fitar da Najeriya daga gasar kofin duniya ta mata da ake bugawa a ƙasar Australia da Netherlands. An shafe minti 120 ana fafatawa tsakanin Super Falcons na Najeriya da kuma Three Lions na ƙasar Ingila kafin kawo ƙarshen wasan. Wasan ya tashi babu ci, abinda ya sa a kai zuwa bugun da kai sai mai tsaron gida. 'Yan wasan Najeriya Michael Alozie da Desire Oparanozie su ne suka barar da damarsu ta zura ƙwallo a raga, yayin da 'yar ƙwallon Ingila Chloe Kelly ta jefa ƙwallon da ta yi sanadiyar fitar da Najeriya da gasar. Tun da farko dai Super Falcons sun samu nasara a kan masu masaukin baƙi Australia da ci 3-2 a wasa zagaye na 16 na gasar cin kofin duniya da suka buga. Ta masu saurare, ƙarshen labaran duniyan kenan.